Bismillahir Rahmanir Rahim. Munafikin miji. Babi na 54. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muka tana cewa ka zama shanyayye na mace. Nan gaba ɗan Daudu zaka zama, kana maƙale hannu da kashe murya. Duk a sanadinta. Sauke ta ka juya. Bana gane komai Umma, ki yi mini uzuri, ustaza ba lafiya. Nan ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Ta mutu mana, idan ta mutu ni na mutu? Da wani tashin hankali ya kalle ta ya ce, gwara ni na mutu Umma. Yana faɗin hakan ya gaba tana kwaɗa masa kira ya share. Baba ƙarami murmushi kawai yake yana mamakin Hajiya Hadiza da bata san menene su ba. Anti Kaltum tana dariya domin ta ga komai a ranta ta ce, za ki ga aikin bazawara very soon, domin baki ga komai ba sai Ridayya ta je Maiduguri ta dawo. Ganin ɗanki sai ya gagare ki tunda kina jayayya da hukuncin Ubangiji. Suna nufa hanyar harabar gidan, Ridayya ta yi saurin cewa sauke ni. Da mamaki Ustaz ya kalle ta ganin ta zame ta sauka tare da tsayawa akan kafafuwanta. Ya dinga binta da idanu ya kasa furta komai. Anti Kaltum ta ƙaraso wajen ta ce, mu je ko ana jiran mu. Ridayya ta ɗan ji ba daɗi ta juya ta kalli Ustaz. Shi kam ya share kamar bai gani ba. Abi zan tafi, ta faɗa idanuwanta yana cika da hawaye. Ya juya yana riƙe kansa da yanayinsa da kyau. A ɗan kama kamar koyaushe muryarsa a tausashe ya ce, menene na kuka? To za ka zo ne? Za ka kira ni a waya? To ki haƙura mana ustaza. Ta girgiza masa kai, ya ɗan matsa kusa da ita ya ce, ki kula da kanki, ki girmama kowa banda raini, banda surutu da maza. Be careful. Ta jinjina kai ya shafa kanta ya ce, Allah ya miki albarka. Title fa, wajen mami zai zauna. Ya sauke numfashi yana kallon ta, ta ƙi yarda ta kalle shi. Sai ya sake cewa take care of yourself ustaza. To babban mutum za mu shige, duk da ka cinye mana lokaci. Bai kalli Anti Kaltum ba ya miƙa mata robar hannunsa ya ce, duk dare ta sha kuma sannan a kula da ita please. Yana faɗin hakan ya juya zuwa cikin gidansu. Su kuma suka shiga mota wacce za ta kai su Maiduguri. Direba ɗin sai mita yake musu. Ridayya bata saba da hanya haka ba, tun tana ware idanuwanta tana kallon hanya har bacci ya ɗauke ta. Anti Kaltumu tana ƙara jinjina girman so da ƙaunar da Ustaz yake wa Ridayya. Ta ɗauki niyyar ko da komai nata zai ƙare a wannan karan, za ta yi wa zumunci aiki. Ridayya za ta share masa damuwarsa, za ta zame masa irin matar da yake so. Bazawara za ta ɗauke masa dukkan buƙatunsa. Kuma za ta saka Umma ta dawo hayyacinta. Ta fahimci su ma zawarawa mutane ne, mata kuma. Balle irin su Ridayya sauta gawawa. Sanda Ridayya ta farka ta samu Anti Kaltum na waya da Janaral. Yadda ta ji ana musayar kalaman soyayya ya bata mamaki ƙwarai da gaske. Har take ganin wannan rashin kunya ce ta yi zuru-zuru tana kallonta. Ridayya ta yi mamakin ganin 'yan uwan kakarta wacce ta haifi mami wato Dada. Kusan ita ta ɗauki yalwar su ma irin tasu. Asalin Kanuri cikakkun mazauna garin Maiduguri. Yawancinsu masu saka lafaya ga wani irin kitso a kansu gwanin ban sha'awa. Kowa kwa gani akwai zanen lalle a ƙafarsa, sai dai a ce masha Allah. Dangi aka yi ca ana ganin jikar Dada ta wajen Fatima Batula. Aka sauke su da 19 ta arziki. Yamara tun a lokacin ta fara fito da kayan gyara tsofaffin ajiya. A haka haƙa rami aka fito da wasu itatuwa da tsumammun turarurruka. Aka wanke ramin tsuguno tas. Tun a daren da ta bawa Ridayya wani magani ta sha, wani irin ruwa ya dinga fita daga jikin Ridayya mai yauƙi-yauƙi. Kwana ce bata yi bacci ba sai sauya zani take. Kwananta biyu tana shan magani, sanda aka zo gyaran fata har kuka ta saboda azaba. Ji take kamar fatar jikinta za ta kwailaje. Kafin ka ce mai baƙar fata ta dawo special kalo na musamman. Ita ba za ka ce baƙa ba kuma ba za ka ce mata chocolate kalo ba. Idan ta hau ramin tsuguno kuwa ba a magana, jikinta gaya mata yake. Ta ji ta ta matse da kyau kamar ba ita ba. Kusan da aka yi mata ɗinki na haihuwar Title Bilal. Bata ji ba domin tunani take anya za ta iya fitsari. Bayan ta yi turare sai a haɗa mata ruwa a babban baho mai ɗauke da kaya kala-kala. A ce ta zauna a ciki sai ta yi awa guda. Idan dare yayi sai a bata na shafawa kala biyu, da na fata da wanda za ta shafa a gabanta. Yamara da kanta ta haɗa mata mai na amfani iya fuska, mai ɗauke da aloe vera da honey da kuma ƙwai a ciki. Cikin sati guda jikin Ridayya ya dinga wani glowing. Duk inda ta zauna kuma za ta bar alama. Ko waje ya jiƙe ga wani masifaffen ƙamshi da ya zauna a jikinta na musamman. Aka dawo ɓangaren suma. Kullum sai an wanke da karkashi da wasu tarkace. Ashe duk tsayin gashin Ridayya ba haka yake ba.
Daman gashi da laushi, sai ya zamana ko kalba aka yi baya zama, warwarewa yake. Ridayya duk da ba gyara ne a gabanta ba, yanda Yamara ke mata wani karatun ne ba ta ganewa. Idan ta faɗi wata maganar sai Ridayya ta runtse idanuwanta. Sannan take fahimtar lallai akwai wani abu da take ji game da Ustaz. Ga wani tsoron kasancewarta bazawara. Ga babban zunubin da ta aikata. Idan ta tuna wannan sai ta share, domin har lokacin bata san Ustaz mijinta ba ne. A ranta take jin abin da yake mata ya shige misali, kuma babu kyau, ba za ta bari hakan ta kasance ba. Ga wani irin baƙin cikin Mardiya da take ji idan ta tuna ta, sai ta ji gaba ɗaya haushin Ustaz ɗin ya kama ta. Satin da biyu tana zaune kamar wata sabuwar halitta, hannunta riƙe da tsimi tana sha. Sai kwaɓa fuska take yi. Kira ya shigo wayarta, ta dinga bin lambar da kallo. Tunaninta Ustaz ne, tunda har yanzu bai neme ta ba. Ta ɗaga wayar ta kara a kunnenta, muryarta a kasalance ta ce, "Hello." Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi ya ce, "So it's true." Gabanta ya faɗi jin muryar Sadauki. A hankali ta ce, "Sadauki." "Why, Ridayya? Why? Kashe ni kike so ki yi ne da gaske? Shi yasa kika yi blocking number na?" Kamar ya? A raune ya ce, "Kamar yadda na faɗa miki, Shanshan. Sau nawa zan kira nambar ki baya tafiya? Na shiga damuwa da tashin hankali, gashi ban san gidanku ba. Yin duniya Taj ya faɗa mini yaƙi. Wallahi na kusa mutuwa a kan yanzu haka drip ne a hannuna, Shanshan." Kamar zai yi mata kuka yanda yake maraice murya can ƙasa. "Ayya, sannu. Ya jikin? Me ya same ka? You are the reason behind everything. Kin guje wa ganina. Na rasa kallon ki da muryarki da jikin nan naki mai ƙara sawa na ji babu wata mace a duniya sai ke. Ridayya, Allah ne shaidata, ina tsananin son ki. Be patient, sahibi. Where are you now? Zan zo na ganki." Ta ce, "Kai da baka da lafiya?" "Zan iya. Idan na ganki zan warke, damar rashin ki ne, Shanshan. Ka bari ka ji sauƙi mana." Sadauki ya zara ruwan hannunsa ya miƙe daga kan cinyar Moda da ta gama cin kuka sosai ya ce, "Just tell me kina ina. I will be there for you." "Maiduguri." Ya zara ido sai kuma ya ɗanyi baya ya zauna. Yana dafe kansa da ke matuƙar sara masa. Ya jima yana sauke numfashi kana ya ce, "Yaushe kika je? Yaushe kuma za ki dawo?" Ta ɗan kalli Anti Kaltum, "Sati 2 kenan yanzu ina can, idan na dawo zan faɗa maka." Tun kafin ta ƙarasa maganar Sadauki yake girgiza kai ya ce, "I cannot my longer, Shanshan. Ba zan iya zaman jiran ki ba, ba na address zan zo na ganki sai mu yi maganar a nan." "Please mana, ka bari ka ji sauƙi." Sadauki ya ce, "No." "Shikenan to, na faɗa maka ko ka zo ba zan fito ba. Shikenan, Allah ya dawo min da ke lafiya. But promise, kina dawowa za a tsayar da maganar aurenmu. Already na faɗa wa Prof da Moda. Na yi." Ya sauke numfashi mai ƙarfi yana ƙanƙame wayar ya ce, "Thank you, Shanshan. Zan na kiran ki, okay? Kina kulawa. Tom, I love you. Thank you." Ya sake cewa, "I love you." Ta ce, "Thank you. I love you, Jan." Cikin jan aji ta ce, "Really appreciate, sahibi." Mwah. Ya sakar mata ta cikin wayar, tsigar jikinta ta tashi ta yi saurin kashe wayar. Tana lamshe idanuwanta tare da ƙanƙame wayar a ƙirjinta. Ta jima a haka sai kuma ta ɗauki wayar ta kira lambar Ustaz da aka saka a bina. Ana ɗagawa ta fara jin ruwan ashar kwando-kwando kuma muryar Umma ce. Haihuwar tsiya mai raba ɗa da uwarsa. Allah ya fi ki kuma ke da shi har abada. Sai dai ki hangi inuwarsa insha Allahu. Bazawara kawai, baƙar gayyar muni. Aikin yi kaɗan ɗana ya shiga wahala a kanki mai baƙin jini. Wacce ta rasa mijin aure, mijin nata ma ya kore ta. Da sauri ta kashe wayar. Anti Kaltum kuma ta ji komai da dayya ta fashe da kuka ta ce, "Na shiga uku wallahi, Giɗaɗa ba korana yayi ba. Ni ce na ce ya sake ni, ba na son zama da shi. Dan Allah Umma, kar ki raba ni da Abi. Zan jure komai amma ban da haka. Ban masa asiri ba, ban san yaya ake yi ba." Kuka take kamar ranta zai fita, babu abin da ta tsana irin a ce ta rasa miji, ba ta so. Ta tsani gorin aure, ko da kuwa da sigar wasa ne. Sai da ta yi mai isarta Anti Kaltum ta bata ruwa ta sha kana ta ce, "Menene damuwar dan an raba ki da Ustaz?" Da mamaki Ridayya ke kallon Anti Kaltum. Yi ta kallo na, ba yanzu kuka gama waya da wani ba har yake miki kiss, kina tunanin idan kika aure shi zai jure ganin ki da Ustaz ne? Duk da muharramin ki ne, amma ai akwai aure tsakanin ki da shi. Idan ba kya son rasa Ustaz, so be with him. A yanzu ne yake buƙatar ki. Bari na faɗa miki abin da baki sani ba, Ridayya. Ai kin tuna sanda ya faɗi a Lagos ko? Bata amsa ba, kallon Anti Kultum kawai take yi ta ɗora da cewa, "To tsotsaye ya saka Ustaz ya faɗa saman dutse. Ina nufin marasa ta sauka akan dutsen har aka yi masa aiki a marar tasa.
Abin da baki sani ba aka ɓoye miki, Ustaz ba zai taɓa haihuwa ba, kuma ba zai iya tarayya da mace ba a duniya. Saboda nakasa, kin ga kenan babu yanda za a iya samu macen da za ta zauna da shi tsakani da Allah sai dan kuɗinsa. Tunda da shi da fankon ashana duk ɗaya suke. Idan ke baki amshe shi ba, waye zai amshe shi? Ki yi amfani da damar ki kafin ta ƙwace miki. Kina ji kina gani ganinsa zai yi miki wahala. Kina yawan ƙaryata abin da zuciyarki ke ƙoƙarin bayyanawa, amma ba za ki iya ba. Domin soyayya gaskiya ce, yanzu ya rage naki ki rungumi Ustaz da ƙaddararsa. Ki taya sa share hawayen idanuwansa kamar yadda ya miki sanda kike neman mataimaki. Soyayya ba ta ɓangare ɗaya ba ce, kuma ƙarfe ɗaya baya amo. Tashi ta bar mata wajen cike da takaicin Rudayya har ma da uwar Ustaz, wato Umma kenan. Rudayya ta dinga juya maganganun Anti Kaltum a kanta. Tun bayan tafiyar Rudayya, Umma ta saka Ustaz a gaba da masifa akan ya saki Rudayya tun kafin ta dawo. Idan kuma fa har ta isa kenan. Ta ƙwace wayoyinsa gaba ɗaya kamar ƙaramin yaro. Komai ta ce biyayya yake mata, amma yana cikin azaba. Ya san ko yanzu ya faɗi ya mutu, Umma ce sila a wannan lokacin, ba Rudayya ba. Mardiya aka samu abin yi. Umma ta ƙara tabbatar mata Ustaz lafiya yake. Ta yi ƙoƙari su fahimci juna kafin mayyar ta dawo su siɗe masa kurwa. Ko kunyar Baffa da Mami ba ta ji. Ustaz ya samu shiga mitin da Madugu kai tsaye. Madugu da sakatare na jam'iyya suka faɗa wa Ustaz ƙudurinsu na son tsayar da shi ɗan takara a matsayin gwamna a ƙarƙashin jam'iyyarsu. A nan take nuna musu baya da ra'ayin hakan. Shi siyasa ba ta gabansa. Sakatare ya fara lallaɓa shi, mitin ɗin ya ƙare babu daɗi, amma Madugu fa ya kafa ya nace. Alhaji Mansur da Alhaji Tahir suka tsayar da biki wata 3 masu zuwa. Ya yi daidai da kammala ginin Ustaz na gina gidansa. Mami ta shiga shirye-shirye ita da Yasiya ya Aisha. Ammi a nata ɓangaren tana ta haɗa plan ɗinta, wato plan B, ita da Burhan. Babu wanda ya sani sai Allah shi ɗaya. Ga Anti Zuhura mijinta ya sake hali, ta yi yaji ta dawo gida. Ustaz na durƙushe gaban Umma, hannunta riƙe da farar takarda da biro, ta ce, "Muhammad." Ya ɗago kai ya kalle ta, ya kasa magana, ta ce, "Well is allowed, ai kana ji na. Idan ni ce uwarka na yi cikinka kuma sannan na raine ka tsayin wata 9. Na yi nishin naƙudarka, na shayar da kai da nonona na shekara 2 cif da wata 24. Ka gaggauta rabuwa da Rudayya. Ka rubuta mata sakinta a wannan takardar. Idan ba haka ba, wallahi tallahi sai na ɗaga maka mama ko kuma na yi maka Allah." Jiki na rawa ya amshi fefa ɗin hannunta, gumi na yanko masa. Idanuwansa ya rikice ya ce, "A'a, kar ki mini Allah ya isa. Zan yi yadda kike so." Rubutu ya fara yi a takardar yana gani dishi-dishu. Ya gama ya ninke sosai ya miƙa wa Umma. Duk abin da ke faruwa, Baba ƙarami tun shigowarsa yana cikin gidan yana kallo. Umma ta yi murmushi ta rangaɗa buɗa ta ce, "Alhamdulillahi. Yanda yarinyar nan ta baka wahala, albarkacin Annabi sai ta wahala a kanka. Ai daman na san ba za ka ƙi yi min biyayya ba. Ai daman na san ba za ka ƙi yi min biyayya ba. Yanzu ka rungumi matarka, baka da mace sama da Mardiya." Ustaz tun da ya miƙe ya ji jiri ya fara ɗaukarsa, idanuwansa baya buɗewa. Yana jin idan har ya samu ƙarfin zarafin fita, to ƙasar zai bari gaba ɗaya. Kuma sare ya san inda Rudayya take domin Zainaru ta faɗa masa. Ya ji a ransa ba zai ƙara kwana ɗaya a Kano ba, kuma ba zai sake yin sati guda a Najeriya ba. Zuciyarsa na bugawa da ƙarfi yana riƙe jikinsa, a haka ya nufi hanyar waje. Umma ta ce, "Je ka sha iskar ‘yanci ka dawo wajen matarka, Allah ya maka albarka. Ba dai ka yi biyayya ba?" Ustaz ya juya ya kalli Umma ya ce, "Ki yi haƙuri, na yi miki abin da kike so wanda ya sanya zuciyata cikin nadama da fargaba. Ba kuma zan taɓa yafe wa kaina ba. Tunda kika sa na saki Rudayya, ni ma ba za ki sake ganina ba." Yana faɗin hakan ya fice ya bar gidan gaba ɗaya. Kai tsaye da niyyar zuwa Maiduguri ya fita daga gidan. Bayan ya fita daga gidan bai samu zarafin shiga motarsa ba. Taxi ya shiga zuwa tasha. Suna tafe idanuwan Ustaz a rufe, zuciyarsa na bugawa da matsanancin ƙarfi. A hankali a fili cikin sautin da shi kaɗai zai iya furta su ya ce, "Ridha, you are my choice, always, even if fate bring me a bad meet. My heart will be remain yours." Ya sauke numfashi yana jin komai na fice masa a rai. Hukuncin da Umma ta saka ya yanke daidai yake da tsayuwar numfashinsa, wanda hakan ke nufin rayuwarsa na dab da zuwa ƙarshe. Dole kowa yarda soyayya ƙaddara ce, kuma kowanne mai rai mai zuciya ne a ƙirji. Ƙaramar wayarsa ya ji tana ringin, ya kasa motsawa balle ya duba ya ga wane ne. Kawai ƙasar yake so ya bari, amma komai nasa yana gida, bai san ya zai yi ba. Ya koma ko kuma ya tafi a haka. Wayarsa ya zaro, ganin Baba ƙarami ya saka cikin nutsuwa da ladabi ya ɗauki kiran.
Yana yin shiru tare da sauraron abin da Baba Ƙarami yake cewa, can ya nisa ya ce, "Insha Allah, juya kan mota, direba." Cikin sauri direba ya juya, lokaci zuwa lokaci yana juyawa tare da kallon Ustaz. Ganin yadda fuskar shi ta yi jawur, har wani roɗi-roɗi take yi, gaba ɗaya jijiyoyin kansa sun tashi. Yanayin shi baya bari ka gane halin da yake ciki. Zafin ransa dai a bayyane yake. Umma ta miƙe tsaye tana juya farar takardar da ke naɗe a hannunta ta ce, "Alhamdulillah. Allah abin godiya, sai yau zan yi cikakken bacci tun bayan wannan ƙaddararren auren ban rintsa da kyau ba. Yadda ka yi har shekaru 43 ba za ka ƙare rayuwarka a bazawara ba. Ina son ka yi aure na ‘yanci, ka ba wa zuciyarka da gangan jikinka abin da kowane ɗa namiji ke buri, buƙata da kwaɗayin samu. Yaro gaba ɗaya ya gantalar da rayuwarsa akan bautawa yarinyar da bata san ciwonsa ba, bata san damuwarsa ba. Sai da ruwa ya ƙare wa ɗan kada za a ƙallaba masa ita. Banda ƙaddara da naci da kuma maitar soyayya, wallahi babban mutum ya fi ƙarfin auren Ridayya. Ko ta wacce siga." Ta faɗa rai a ɓace, fuskarta kuma tana bayyanar da tsantsan farin cikin da take ciki. Baba Ƙarami ya ƙarasa shigowa jikinsa duk a sanyaye, domin makomar Muhammad kawai yake kallo. Domin Allah shaida ne yana yi wa Ridayya son da shi kanshi bai sani ba, tun yana rufewa da murfin zuciyar shi, har murfin ya gaza ɗaukan girman al'amarin. Rauninsa a kanta ya fidda kanshi da kanshi. "Kin yi farin cikin?" Kamar ya? Baba Ƙarami ya zauna ba wasa a fuskarsa ya ce, "Eh, you have to do. Tunda kin yi abin da kike so yana da kyau. Ki zuba ruwa a ƙasa ki sha, ko kuma ki kunna kiɗa ki taka rawa. Kin sa an saki ‘yar ƙanina kin mayar da ita bazawara. Wannan shi ake kira gafara, wannan shi ake kira gafara sa ban ga ƙaho ba. Bazawara ta nawa kuma? Ba a zawarcin aka maƙala masa ita ba? Sanda take budurwa wane ne a cikin ku ya tunanin haɗa auren nasu? Sai yanzu ta yi aurenta ta sha baƙar wahala, miji ya ci ubanta son ransa ta haihu. Ya gama kwashe albarka da ni'imar jikin nata sannan ku tuna da Muhammad ko? Ni da bana kwai sai na zakara. Kuma wallahi babban mutum ya zama kwankwason jimina mai wuyar shafawa. Ya ma ‘yar ku nisa. Ni kike zagi, Hadiza? Ni? Yaushe?" Umma ta ce tana gwalalo ido. "Ridayya ba ta da uban da ya shige ni, kamar yadda Muhammad Bilal ba shi da uban da ya shige Alhaji Tahir Rano. Ki yi playing role ɗinki da kyau, amma ki sani Ridayya ba za ta yi zawarci ita kaɗai ba. Dole su yi tare da surukarta. Idan kuma ta samu miji ta barki a kan titi, mafi mishkila." "Me kake nufi, Alhaji Tahir?" "Ina nufin abin da kika ji mana, Hajiya Hadiza. Ba ni takardar domin na san saki nawa zan
Ina matan da mazajensu suke wulaƙanta su, wato ba su damu da su ba, sannan kuma suke wulaƙanta su, su nuna musu su ba kowan kowa ba ne. Ko kuma matan da mazajensu ba sa ba su lokacinsu sai dai na matan waje. To uwar gida, buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni, ga wata sabuwar mallaka da muka zo muku da ita. Mai suna baƙar mallaka. Ita wannan mallakar ana yin tsarki ne da ita. Idan har kika yi tsarki da ita sau ɗaya, to kin mallake mijinki a tafin hannuwanki. Idan kika sake yin tsarki da ita a karo na biyu, to kin masa baƙar mallaka wanda babu wata macen da zai kalla a duniya a matsayin wata ‘ya mace. Babu wata mace a gabansa idan ba ke ba. Idan kuma kika yi tsarki da ita a karo na uku, uwar gida, duk macen da mijinki ya kusanta, to gabanta ya mutu, ya tashi, ya daina aiki. Wato gabanta zai lalace gaba ɗaya. Idan kuma kika yi mai kankat, wato a karo na huɗu kika yi amfani da ita, to duk wata ‘ya mace a duniya da mijinki zai je kusanta, to zai koma ba namiji ba, wato gabansa ba zai taɓa yin aiki akan wata ‘ya mace ba idan ba ke ba. Wannan mallakar mun yi ta ne kawai saboda matan kawai da mazajensu suke neman mata a waje. Sannan kuma sharaɗinmu shi ne ba ma ba wa mai kishiya, saboda matuƙar mai kishiya ta yi amfani da shi, za ta cutar da kishiyarta, domin kuwa duk lokacin da mijinki ya kusanci kishiyar taki, to gabanta zai lalace. Don haka sharaɗinmu ba ma ba wa mai kishiya. Amma ga wanda ba ta da kishiya, za mu ba ta domin ta kare martabarta da kuma darajar aurenta. Duba da yanayin zamanin yanzu da matan waje suke ɗebe wa mazajenmu hankali su hana mu samun kwanciyar hankali a cikin gidanmu da kuma zaman lafiya da mazajenmu. Da haka uwar gida, in dai har kin yi amfani da wannan baƙar mallakar, za ki zamo tauraruwa a gurin mai gidanki.
Sannan zai dinga tattalinki, ya dinga kallonki tamkar gwal.
Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86, shi ne 07045767686, ko kuma 090 31 81 06 24, shi ne 09031.